أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. Jama'a masu kallon mu, barkanmu da warhaka, kuma barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirin Magada Annabawa a wannan tasha ta Alwilaya TV Hausa, shirin da yake zuwa muku kai tsaye daga wannan tasha mai albarka. A kamar kullum, kamar kowane mako, Mustapha Sa'id Ibrahim zai jagoranci shirin, sai kuma Sheikh Haruna Abdulsalam, malamin da zai mana jawabi. Akaramakallah, assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Sannun ku da zuwa.
Yawa, sannu.
Kamar yadda aka saba, za mu koma taƙaitaccen hutu kafin mu shiga cikin shirin kai tsaye. Ku kasance tare da mu.
Hasken jagoranci mai daɗin gani da saurare zuwa ga ilmantarwa, tunatarwa da faɗakarwa.
Masu kallon mu, barkanmu da sake dawowa a cikin wannan shiri. Idan masu kallon mu ba su manta ba, shirin Magada Annabawa shiri ne da yake warware mana shubuhohi a cikin aƙidunmu na Shi'a. Kuma idan ba a manta ba, bahasinmu muna cikin bayani akan abin da ya shafi wato imama. Sannan mun gangaro muka zo kan abin da ya shafi wato wata aya da take magana, ya ayyuhal ladhina amanu kunu ma'as sadiqin. To muna cikin waɗannan bayanin kuma mun yi nisa sosai a cikinsa, kusan muna ƙarshe. To za mu so mu koma ga malam domin mu kasance mun shiga cikin shirin kai tsaye. Akramakallah, wato makon da ya gabata kuna yi mana bayanai da hadisai akan abin da ya shafi ita wannan aya ɗin da su waye za a kasance tare da su. To kuma kun yi mana isharori da hadisai da wasu ayoyi ɗin da haka. To za mu so a ɗan yi mana khulasa kafin mu karkare shi ta shi wannan bahasin namu kenan na wannan aya ɗin.
Insha Allah.
Bismillah ku.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء المرسلين، سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا أبي القاسم المصطفى محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين المعصومين الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا، وبعد.
اللهم صل على محمد وآل محمد.
Na Malam Mustapha, kamar yadda kuka gabatar, muna bayani game da abin da ya shahi imamanci, musamman imamanci a mahangan Alkur'ani mai girma. Kuma ayoyi daban-daban sun gabata a cikin wannan bahasi din, kamar da kuka ishara. Amma haka nan bahasi ya kawo mu akan wannan ayar da kuka ishara game da ita, aya ta 119 Suratu Tauba. Ya ayyuhallazina amanu taqullaha wa kunu ma'as sadiqin. Mun ambace mas'aloli daban-daban game da abin da ya shahi wannan aya ɗin, kan abin da ya shahi tafsirinta a mahangan malamai na tafsiri ɓangaren Shi'a da kuma Sunna. Hakanan kuma mun ga hadisai wanda suka zo suna bayanin abin da ya shahi wannan aya ɗin. In ba za mu manta, mun ishara kan cewa wannan aya mai girma tana daga cikin ayoyin da ma'abota makaranta ta Ahlul Bait alaihimussalam suka kafa hujja da ita akan imamanci, akan ingancin kuma imamanci na a'imma na Ahlul Bait alaihimussalam. Inda wannan aya ɗin take tabbatar da aƙidodi masu muhimmanci ta makaranta ta Ahlul Bait alaihimussalam, wanda kuma har yanzu yake ƙara nuna mana, kamar yadda muka sha nanatawa, kan cewa aƙidan makaranta ta Ahlul Bait alaihimussalam aƙida ce wadda ta samo asali daga Alkur'ani mai girma da kuma sunna na manzo sallallahu alaihi wa sallam. Saboda haka akan wannan asasin dukkan aƙidun da ake bayani kansu za ka samu cewa akwai ayoyin da suka bayani a kansu, ko ma a dunkule ko ma a fayyace. Hakanan kuma za ka iya samun hadisai wanda suka yi bayani a kansu. Kuma alhamdulillah, zuwa wannan lokaci mun yi ƙoƙarin tabbatar da aƙidu na makaranta ta Ahlul Bait alaihimussalam ta hanyar Alkur'ani mai girma da kuma hadisai na manzo sallallahu alaihi wa sallam wanda suka inganta a makarantu guda biyu duka, makaranta ta Ahlus Sunna da kuma makaranta ta Ahlul Bait alaihimussalam. Kenan in ba kuma wannan yana nuna kenan kan cewa asasin wannan makaranta ta Ahlul Bait alaihimussalam ta ɗoro akan asasi wanda yake mai kyau, akan tushe mai kyau, kuma akan ingantaccen tushe wanda shine Alkur'ani da sunnan manzo sallallahu alaihi wa sallam.
To kuma idan ba zan manta ba, kamar mun yi isharori daban-daban kamar da muka ambata game da wannan aya ɗin kan cewa na farko tana umartar muminai da su ji tsoron Allah subhanahu wa ta'ala. Ya ayyuhal ladzina amanu taqullah. Na biyu tana umurtan su wa kunu ma'as sadiqin, su kasance tare da sadiqin. Mun ga cewa malaman tafsiri kowanne yana ƙoƙarin ya zamanto ya bayyana wannan aya ɗin ta yanda za ta yi daidai da abin da yake a kai na aƙida ko kuma abin da yake a kai na tunani.
Na aƙidarsa, Wani sai ya taho tiriyan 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 tiriyan, sai kuma sai ya kauce.
sai ga kuma aƙida ta ɗauke shi, Sai ya zamanto ya yi ƙoƙarin amfani da ita wurin tabbatar da aƙidan shi. To kuma dama shi Alkur'ani kusan haka ne. Mun yi ishara wani zama da ya gabata kan cewa shi Alkur'ani, Imam Ali alayhi salam cewa hammalun dhu wujuh, yana ɗaukan huskoki daban-daban. To kaga kenan yana buƙatan wani lokaci dole sai an koma ma riwayoyi daga Annabi sallallahu alaihi wa sallam wanda suka inganta domin ya zamanto an fahimci hakikanin me yake nufi. To wannan kenan shine abin da muke ƙoƙarin kwatantawa ta hanyar bayyana hadisai ga abin da hadisai suka ce game da wannan aya ɗin. Kuma yana buƙatar ya zamanto a nan wurin mutum kenan ya sa hankalin shi.
Gaskiya ne.
Kuma ya zamanto ya yi amfani da ma'aunayya na ilimi wanda zai iya tantance abin da ya inganta da abin da bai inganta ba. In ba haka nan kenan zai kasance an waye gari an kasa sanin menene haƙiƙa.
Gaskiya ne, gaskiya.
Kamar da muka yi ishara zaman da ya gabata, bai yiwa Allah subhanahu wata'ala ya ce a bi wasu mutane da unwanin cewa su mutane ne masu gaskiya, ma'ana masumai ne, dukkan al'amuransu babu ƙarya a cikin shi, kan abin da ya shahe niyoyinsu, kan abin da ya shahe iradansu, kan abin da ya shahe maganganunsu, kan abin da ya shahe ayyukansu, kan abin da ya shahe dukkan makamatikinsu, dukkan su masu gaskiya ne. Wannan ba ya intibaki sai akan wanda yake masumi ne. Da irin wannan wasu, wato gaskiya da ma'anan shi wanda yake tam kuma ma'anan shi wanda yake kammalalle, baya ɗabbaƙuwa sai a cikin, baya samuwa sai a cikin masumai alaihi
Sai a masumi wanda shine wanda bai taɓa saba Ubangiji ba. Na'am.
To kaga kenan idan haka ne, Allah subhanahu wataala ba zai ce a bi su ba kuma sai a rasa ko su wane ne.
Gaskiya ne.
In ba za ku manta ba, cikin bayanan da Fakhrul Razi ya yi, wanda muka yi ishara a kansu cikin tafsirinsa Mafatihul Ghaib, ya yi ishara kan wannan magana zuwa wani haddi, ya ambaci wasu maganganu tun da yake shi a makaranta malami ne kuma na tafsiri, ya yi rubuce-rubuce daban-daban.
Sosai, Wato ya ce dole ne akwai su fa mutanen nan.
Na'am.
Akwai su masu gaskiya ɗin nan dole, to amma kuma bai faɗe su ba waɗannan ne ko ba.
Ka gani, malami ne a makaranta ta Ahlus Sunna, amma zuwa wani haddi ya yi muwafaka da aƙidan da makaranta ta Ahlul Bait alaihi salam ta ɗoro akai kan abin da ya shahe cewa kowane zamani dole a samu masumi wanda za a koma masa, annabi ne ko wasiyi ne misali. To za ka samu cewa ya tabbatar da haka, tunda ya ce misali Allah subhanahu wata'ala ba zai umarci mutane ba da su kasance tare da masu gaskiya sannan a samu wani zamani wanda ya wofinta da waɗannan wannan mutanen, bai yi wa. Sannan kuma ya yi muwafaka da makaranta ta Ahlul Bait alaihi salam kan cewa su waɗannan sadiqin dole su kasance masumai, mai zamanto ba su yin kuskure, ba su yin sabo. Kuma ya kawo dalili wanda yake da dalili mai ƙarfi wanda kuma ya daidai da hankali kan cewa dole ne wanda shi bai yin kuskure ya zamanto shi ne za a koma ma.
Gaskiya ne.
Watan shi wanda yake kuskure dole ya koma ma wanda baya kuskure, domin ya zamanto kenan ya samu ƙudwa, an samu shugaba, an samu abin koyi.
Gaskiya ne.
Sannan ya zamanto za a karɓi sahihin addini daga gare shi.
daga gare shi.
Dole ne a samu wannan. To kaga zuwa nan wurin duk ya muwafaka, amma can kawai sai ya kama ganin cewa to ai matsalar da adda kwai shine ba mu san wani wanda za a iya cewa misali wannan ma'asumi ne ba.
Masumi ba ne ba. Kaga ya tukko duk bayanansa, ya taho ya taho, amma kuma a ƙarshe ya yi tuntuɓe.
Kaga saboda kaga kenan yanzu a ce to kana son ka tabbatar da kenan aƙidar makaranta ta Ahlul Bait alaihi wassalam zuwa nan wurin da ka bayyana cewa kowane zamani dole a samu Sadiqin, kuma wannan sadiqin kin dole su kasance ma'asumai.
Na'am. Ma'asumai, eh.
Kana son kenan ka inganta makaranta ta Ahlul Bait alaihi wassalam kenan. Sai ce a'a, ba haka ba ne.
Na'am.
Tunda ai su suna cewa imami dole a samu, kowane zamani akwai Imam.
Na'am.
Mu kuma ba mu san da wannan ba. Ta nan wurin ya take kenan, su ba su san da cewa ba akwai wani wanda za a ce wannan mutum ma'asumi ne.
Na'am.
To sai muka ba da ansa cewa wannan matsalar su ne. Ba dan baka san cewa ba, baka san cewa babu ma'asumi misali yake nuhin kenan shi kenan babu.
Cewar babu ba. Kuma ba lalle ne a cewar babun ba. Eh, sosai. Dole a samu.
Ko kenan akwai abubuwa da dama wanda mutum bai sani ba.
Kuma akwai.
Ba kuma wannan yake nuna cewa ba wannan abubuwan ba su.
Babu.
To ban musamman a saha na ilimi, a saha na aƙida, a saha na makarantu na musulunci, dole in baka ga wani abu ba a wata makaranta, yana buƙatan ka leƙa wata makarantar ka gani.
Na'am. Na'am. Dole ne za ka samu a wata makaranta. Sosai ma kuwa.
Na'am, bayan ka yi tatabbu'in dukkan makarantu sannan baka ga abin da kake son ka gani ba, lokacin kana da haƙƙin ka hito ka ce kai baka ga makarantar da ta yi magana kan wannan ba.
Gaskiya ne.
Sai in so sai a koma ma wani abu daban.
To kaga mutum ya yi amfani da hankali kenan sosai.
Yawwa, to ka gani, amma kawai sai ya zo ya kore maganan cewa tun da ba a samu wani wanda yake ma'asumi ba, saboda haka babu wani hanya, dole sai an koma ma ƙadiyan abin nan amul majmu'i, wato wasu mutane ne mun ya ishara ga janibi abin da ya shahi dalilin su na ijma'i kan cewa suna koma ma ijma'in malamai.
Majmu'a ta mutane. Eh. Sosai.
Saboda haka wannan ijma'in zai kasance kenan masumi ne kuma ana karɓar addini ta hanyar shi.
To.
Wanda shi ma mun ba da ansa kan shi.
Amsa a kansa ba. Na'am.
Ga hadisan da suka dogara a kansu ta hanyar tabbatar da wannan dalili. Na'am, mu a makaranta ta Ahlul Bait alaihimus salam, ijma'i wanda yake bayyana, yake kashafa ra'ayin ma'asum, wannan shine hujja.
Na'am.
Amma ijma'i wanda yake misali shi ijma'i kashin kan kanshi zatan ba hujja ba ne misali.
Na'am.
To saboda haka su sun tafi akan cewa ijma'i zatan hujja ne, kuma abin takaici dalilan da suka dogara da shi wurin tabbatar da shi dalilai ne gaskiya masu rauni.
Na'am. Na'am.
Al misali hadisin da muka ishara kan shi kan cewa sun ce manzo sallallahu alaihi wa sallam ya ce la tashtami'u ummati ala dalala.
Sallallahu alaihi wa sallam. Na'am.
Wannan hadisin ya zo da ibarori daban-daban cikin masani ɗinsu da kuma majami' ɗinsu. Kan cewa misali wasu ibarori sun zo la tashtami'u ummati ala khata ko kuma la tashtami'u ummati ala ghairi hudan.
Na'am. Na'am.
To wannan hadisin zaka samu cewa yana da matsala guda biyu. Matsala na farko ɓangaren abin da ya shahi sanadin hadisin.
Na'am.
Zaka samu kusan dukkan malamai na addini har ma a ɓangaren su sun raunata sanadin wannan hadisin.
Na'am.
Sannan janibin abin da ya shahi dilalan hadisin shi kan kanshi, za ka samu cewa misali menene ake fahimta game da umma a cikin wannan hadisi?
Na'am.
Misali la tashtami'u ummati, shin su wane ne ake nuna mutum al'umman manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam gaba ɗayanta, ko a'a yana nufin kamar yadda su kan kansu suka yi bayani, yana nufin misali halifofi ne guda huɗu wanda aka samu bayan Annabi sallallahu alaihi wa sallam, ko kuma yana nufin halifa na farko da na biyu, ko kuma yana nufin misali shugabanni na mazhabobi ne, ko kuma yana nufin misali malamai wanda suka biyo bayan su, ko abin da ya kama da haka, ko ahlul hal wal aqd kamar da suka ishara.
Sallallahu alaihi wasallam. Alaihi wasallam. Na'am.
Kenan wanne ne wannan hadisin yake dilala, wanne ne daga cikin waɗannan wannan hadisin yake dilala akan shi?
Na'am.
Saboda haka akan wannan asasin yana da wahala ya zamanto an iya kafa hujja da wannan hadisin akan ingancin ijma'i.
Gaskiya ne.
Musamman ma abin da muka ishara kan shi kan cewa su janibin abin da ya shafi fiqh ne misali suke maganar ijma'i, kuma muna bayani game abin da ya shafi aqida.
Na'am.
Ba su da ijma'i akan cewa wannan aya ɗin ta sauka akan waɗannan mutanen da suka ishara akan shi na farko kenan.
Na'am. Na'am.
Sannan shi kan kanshi ijma'in ba ma'asum ba ne, tunda akwai maganan kuskure a cikin al'amuransu.
Na'am.
In dai fuqaha ne aka ɗauka kenan suna iya su yi kuskure wurin istinbatin hukunce-hukunce, suna iya kuma su dace.
Suna yin kuskure sosai sosai ma kuwa.
Kenan a ƙarshe dai akwai kuskure. Kenan nan wurin za mu iya cewa na'am, kenan Fakhrul Razi a nan wurin shi da kanshi ya walwala kanshi da kansa, saboda mai saboda ya ce Shi wanda yake ja'izul khata dole ne ya zamanto ya koma ma wanda shi mamnu'ul khata ne.
Kaga ba su kasance masu gaskiya ba kenan. Na'am. Na'am, wanda baya aikata shi Aiwa, kuskure ba.
Ko mumtani'ul khata. Bai yiwa ya zamanto ya yi kuskure. Kenan akan wannan asasin ya kuma zai zo ya ce wannan wurin yana nufin kenan ijma'in malamai ne.
Kawai dai kwamacala ce da kutse-kutse malam.
To kaga kenan Saboda ya zamanto mutum ya kare aƙidan shi, saboda haka zai amfani da aya yanda yake so.
Sosai sosai.
Amma a nan wurin dole yana buƙatar amfani da ma'aunai na ilimi da hankali domin a tantance abin da ya inganta.
Da hankali. Na'am.
Sai kuma muna iya ganin bayanai da suka yi ishara daban-daban, kamar abin da ya shahi wannan aya ɗin.
Na'am.
Misali mun ishara kan shi zaman da ya gabata game da cewa sun ce ma'a sadiqin, ma'anan shi mina sadiqin ne.
Na'am. Na'am.
Wato ana umurtan wanda suka imani yadda su kasance cikin masu gaskiya.
Gaskiya, eh.
Ba wai su kasance ba tare da masu gaskiya.
tare da masu gaskiya. Na'am.
Kenan a nan wurin tamaman ma'anan zai zamanto kenan ya canza.
Na'am.
Sannan wurin ba maganan ba biyayyan wasu bai zuwa ga wasu ba ne.
Na'am.
Amma kuma in suka ɗauka hakan ne, to kaga nan wurin za a samu matsalan abin nan, matsalan ittihadu tabi' wal matbu.
Gaskiya ne.
Ga wanda yake bi da wanda ake bi sun zama abu guda, kuma lokaci guda an wajjaha musu umarni guda, ana mukhataba da su, wanda kuma bai kama hankali.
Na'am.
To amma in suka ɗauka kan cewa ana nufin bai da alaƙa da biyayya, kenan kawai ana buƙatan kai kan kanka ka siffantu da gaskiya, ka kasance cikin masu gaskiya.
Na'am.
To wannan kuma shi ma sai muga cewa ba ya samun shiga da irin wannan ma'ana ɗin, saboda nan wurin ana magana game da abin da ya shahi kasancewa ne tare da wasu mutane, kuma wannan mutanen su masu gaskiya ne.
Na'am. Na'am.
Kaga kenan akwai abin da yake suke kira mutlaqus sidq, akwai kuma as-sidqul mutlaq.
Na'am. Na'am.
Wanne ne daga cikinsu? Dole na biyun ne.
Na'am.
As-sidqul mutlaq yana nufin kenan gaskiya wanda yake kamilinsa, cikakkensa.
Na'am.
Mutlaqus sidq yana nufin misali wani zai iya kasancewa yana da nisba misali 5%, wani yana da 10%, wani yana da 50% da abin da ya kama da haka nan.
Na'am.
Dole a nan wurin yana buƙatar ya zamanto ya koma ma wanda shi yake ɗauke da wannan sifa ta gaskiya ɗin kamilanta.
Na'am.
Domin ya zamanto kenan an samu ƙudwa, an samu kenan wanda ake bi ake koyi da shi da wanda yake bin shi.
Na'am.
Kenan shi ma nan wurin yana daga cikin bayanan da suka yi ishara kan shi don dai su kauce ma ƙadiyan imamanci.
Na'am.
Ta in sun tai akan cewa ana nufin ma as-sadiqin, kenan dole za a tai akan cewa maganan biyayya ne. Don aka ce magana
Akramakallahu, kamar aka ce ma minas sadiqina ɗin nan. To ni na ga ba wata ruwaya da ta zo misali a cikin ruwayoyin ƙira'o'i gaba ɗaya wadda ta ce minas sadiqina, duk ma'as sadiqina suka ce. To su wannan istidlalin nasu, akramakallahu, ya kasance ne ya koma kuma minas sadiqina?
Su dama istidlal ne na malamai. Su suna ƙoƙarin ya zamanto sun fassara ta yanda zai zamanto kenan sun kauce ma abin da wancan bayanin zai ilzamin su.
Na'am. Na'am.
Tunda in suka ce misali a kasance ma'adin ya zo da ma'anan mina sadiqin, kenan kawai ka kasance kai mutumin gaskiya ne kuma kana tare da masu gaskiya.
Na'am.
Kana ma'ana kai kan kanka ɗaya ne daga cikinsu.
Wato sun koma Na'am.
Sawa'an menene ko ma menene nisban gaskiyan da kake ɗauke da shi.
Na'am.
Wani yana da wata mustawa da take aƙal, wani yana da awsat, wani yana da a'la.
Na'am.
Kowanne za ka samu da mustawan shi na gaskiya wanda yake ɗauke da shi.
Na'am.
Amma duka aka haɗa za a cewa masu gaskiya ne.
To.
Shi yasa su babban nan tunanin shi Fakhrul Razi da yake cewa su watan ijma'in malamai ma'asum ne.
Na'am.
Shi wannan ijma'in gaba ɗaya a dunkulen shi shine ma'asum.
Na'am. Na'am.
Amma in abin a ce abi ɗaiɗaikun wa'annan afradikin su ba ma'asumai ba ne.
Eh, to ba wannan ba ma'asumanci tattare da su.
Mu kuma wannan kuma ba ta nuna wannan ma'ana ɗin.
Gaskiya ne.
Saboda kowanne daga cikin waɗannan da aka ce abi sadiqin ƙin nan, kowanne da ƙashin kankan shi ma'asumi ne.
Na'am.
Kuma ba a samun su a zamani guda, ana samun su ne a zamuna daban-daban.
Na'am.
Kamar da isharar da muka kan cewa misali in ka duba wanda suka tai akan hadisin cewa Ma'a sadiq ay ma'a Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wa ashabihi, wanda suka tai akan wannan ma'anan kan cewa tare da manzo da sahabbansa.
Na'am. Alaihi wa alihi wasallam. Mm. Na'am, na'am, na'am.
Don da mun san cewa akwai hadisi wanda ya zo a ɓangaren mu kuma da sanadi ingantacce kan cewa ma'a Muhammadin wa ahli baitihi.
Mm. Mm. Na'am.
Saɓanin wanda su suka ruwaito ma'a Muhammadin wa ashabihi.
Wa ashabihi. Na'am.
Tare da cewa nafsu wannan rawin ne, shi kan kanshi rawi guda ne kuma amma aka samu.
Duk ya rawaito waɗannan, wato ya yi harsuna guda biyu.
Eh, to amma dole, na'am, amma dole zai zamanto kenan ruwayan da ya zo ɓangaren mu shi ya fi inganta saboda, na'am, na'am, saboda shi daidai da ma'aunai na ilimi da kuma hankali kamar da muka yi ishara.
Akwai ɗaya dai mai na gaskiya dai a tattare da al'amarin. Mm. Na'am. Mm. Na'am.
To kaga misali lokacin Annabi sallallahu alaihi wa sallam shine dai wanda ya zama wajibi a bi.
Alaihi wa sallam. Mm. Mm.
Kenan a wannan zamanin dole sadiq shine wanda aya take intibaki a kan shi.
Gaskiya ne.
To a bayan shi kuma wane ne?
Mm. Gaskiya ne.
Dole sai an samu, sai an san ko wane ne. To wannan shine suke guje ma.
Ƙwarai ma kuwa. Mm.
To kaga misali irin su Fakhrul Razi sai su je misali su ce ijma'in malamai ne misali.
Mm. Na'am. Wato wannan hikima ta ijma'in malamai ne. To shine dabararsu da suka yi wadda za su kauce wa shi wancan al'amarin.
Yawa. To na'am, alhali shi wannan yana nuna abin nan ma'a sadiqin wanda mutane ɗaiɗaikun su kowanne daga cikin su sadiq ne.
Mm.
Shi kan ƙashin kanshi masumi ne, ba wai majmu'an su ba.
Na'am.
So wannan fuqaha idan ma mun ɗauka hadisin ya inganta kamar mun ga bayan da ya gabata hadisin bai inganta, mun ɗauka ma kan cewa wannan hadisi ya inganta, ba kaga kenan su gaba ɗayan in sun haɗu ne suke da isma.
Mm. Mm. Na'am. Mm. Mm.
Wannan isma kan kanta isma ce zahira, amma batinan ba isma ba ce.
Mm. Ba isma ba ce sosai.
Aiwa.
Mm.
To tunda ba shakka akwai matsalan kuskure a cikin al'amuransu, suna su yi istinbat ya zamanto kuskure da sauransu, sai dai an yi musamaha an ƙyale misali.
Na'am. Mm. Na'am. Mm. Sosai.
Eh, to kaga sai ya zamanto suna son su kauce ma wane ne sadiq bayan Annabi sallallahu alaihi wa sallam, dole sai su taimaka wa'annan bayanan.
Sosai kuwa. Mm. Na'am.
To kuma wanda za su ce ai asasan yana nufin mina sadiqin ne, kaga kenan batun ma biyayya bai taso ba.
Gaskiya ne.
Sawa'an an san ko su wane ne ko ba a san ko su wane ne ba.
Ko ba a san su ba ma, eh.
Almuhimmi an ce kawai kai ka kasance daga cikin masu gaskiya. Mu shi kenan magana ta ƙare, kai ƙoƙarin ka siffantu da gaskiya kawai ta ƙare.
Mhm. Na'am.
Amma an ce kai ka koma ka kasance tare da masu gaskiya, shi ma kasancewan ba mun ce ba kawai ya zamanto kana tare da su misali a gangan jiki ko ka zauna da su ko a'a, yana nufin biyayya ne.
Mm. Mm.
Ya zamanto kana karɓan addininka daga gare su.
Na'am. Mm. Na'am.
Wannan kuma shine ke bayyana muhimmancin irin waɗannan bayanai. Domin akwai wanda suke ganin cewa irin wannan bayanan ba su da fa'ida kuma ba su da muhimmanci musamman a wannan zamanin kuma da sauransu da sauransu.
Mm. Na'am.
Mu kuma muna ganin a wannan bayanan suna daga cikin mafi muhimmancin bayanai wanda ya kamata ya zamanto kenan an muhimmantar da su kuma an bibiye su kuma an kai ga natija a kansu.
Mm. Gaskiya ne sosai ma kuwa. Mm. Gaskiya ne.
Saboda me? Saboda matsalan an san addini ne.
Mm.
Ga wa za ka anshi addininka?
Gaskiya ne. Mm.
Ga wa za ka anshi addininka? Yana da kyau ka san inda ka zamanto ka samu natsuwa
Mm. Kuma ko ba komai ɗabbaka Alƙur'ani ne ya tattare da kai.
kan cewa, na'am, kan cewa inda ka anshi addininka nan Allah ya ce ka ansa.
Sosai. Mm. Na'am.
Inda ka anshi addininka nan manzo ya ce a bayansa a ansa.
Mm.
Wannan natsuwan ya fi komai.
Gaskiya ne.
Da a ce kana tahiya a cikin misali shakku da kuma taraddudi wanda galiban kuma haka ne abin takaici.
Mm. Na'am.
Mun sha ishara kan cewa mutane game da abin da ya shafi addininsu ba su damu ba.
Mm. Gaskiya ne.
Ma daman duniyan suna taya kai, wasu ma duniyan ma ba ta tahiya yanda ya kamata.
Wallahi malam sun fi damuwa da al'amarinsu.
Amma tun da shi kuma ba a damu da addini ba.
Mm. Na'am.
Kan misali mutum in dai an ce misali ba a shiga wani wuri sai da wata takarda.
Mm.
Mutum ba zai ce a shi ba ruwan shi ko ma ina ya samu takarda zai je ya ba da.
Mm. Dole sai ya je ya nemo ta, ya bi ƙa'ida sosai.
Sai ya bincika ya tabbata cewa wannan takardan ita dai ce wadda ake buƙata don kai ya je ya zamanto an masa mufaja'a.
Mm. Sosai. Mm. Amma a addininsa kuma shi kenan kawai ya zuba wa sarautar Allah ido kawai sai yadda malamai suka ga damar yi da shi.
Amma addini a kan cewa koma menene in aka je lahira za a warware.
Mm.
To lallai warwaren ba zai kyau ba.
Subhanallah.
Tunda idan ya kasance mutum kana iya ka nemi ilimi kuma ka san ingantaccen aƙida sai ka ƙi yi, to baka da uzuri a wurin Allah Subhanahu wa ta'ala.
Mm. Mm. Na'am.
To yau muna ganin abin takaici mutane sun yi ba sha'anin duniyan su ƙarhi fiye da sha'anin addininsu.
Duniya, na'am. Mm. Sosai ma kuwa.
Kenan kamar za mu koma wannan ayan da muke bayani kan cewa ya ayyuhal ladzina amanu taqullaha wa kunu ma'as sadiqin.
Mm. Wa kunu ma'as sadiqin. Mm.
Lalle ana umurtan muminai ne da su kasance tare da masu gaskiya.
Na'am.
Kenan akwai wanda suke mabiya Akwai waɗanda ake bi.
Mm. Na'am.
Wannan ita ce ƙadiyya. Kuma dole an san cewa su wane ne mabiya.
masu gaskiya
Tunda yana Allah ta'ala ya ce ya ayyuhal ladzina amanu, tun daga waɗanda suke zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam har zuwa wanda za su zo har ran tashin alkiyama, wannan ayat tana magana da su.
Na'am.
Kuma tana umurtansu da su kasance ta da masu gaskiya. Wannan yake nuna kenan lalle kowane zamani sai an samu wani misdaki daga cikin masadiq ɗin shi, su wannan sadiqin ɗin. Kuma dole ya kasance masumi.
Na'am.
Na'am, wanda ya san shi ya sani, wanda bai sani bai sani Wanda bai sani bai da haƙƙin ya ce to tunda bai ga wani ba ko bai ji magana ba, yana nuna kenan babu komai.
Bai sani ba.
Saboda haka zai koma ma wani al'amari daban wanda yake ya sa ma'auni na ilimi da hankali.
Na'am.
Dole yana buƙatar ya bincika.
Dole sai ya yi bincike.
Dole yana buƙatar ya bincika ya sani.
Sosai.
To ka gani daga cikin abubuwan da muka yi ishara kansu, al misali akwai riwayoyi misali wanda suka zo wanda suka tabbatar, tunda mun ce dole muna buƙatar mu koma ma riwayoyi na ma'asumai alaihi salam, mu san cewa su wane ne waɗannan sadiqai ne kan mu san su kuma ya zamanto mun bi su.
Na'am. Na'am.
Wannan imkaniyan wannan akwai yiwuwan haka yana yiwuwa dole. Kamar za mu koma ɓangaren riwayoyin da suka zo ɓangaren mu, za mu iya ganin abin da Sulaim bin Qais ya ruwaito a cikin littafinsa Asraru Ali Muhammad.
Na'am.
Yana cewa shi Imam Ali alayhi salam, inna amiral mu'minin alayhi salam kana lahu yawman kalam ma'a jam'in min al-muslimin. Wa Imam Ali alayhi salam ya kasance wata rana yana magana da wasu jama'a daga cikin musulmi.
Na'am.
Wa min jumlati ma qal, yana daga cikin abubuwan da Imam Ali alayhi salam ya ce musu, fa unshidukum Allah ata'lamuna anna Allah anzala ya ayyuhallazina amanu taqullaha wa kunu ma'as sadiqin. فقال سلمان يا رسول الله أآمة هي أم خاصة؟
Na'am.
قال أما المأمورون فالعامة من المؤمنين أمروا بذلك، وأما الصادقون فخاصة لأخي علي والأوصياء من بعده إلى يوم القيامة.
Allah.
قالوا اللهم نعم. Wannan Imam Ali alayhi salam yake magana da wasu jama'a daga cikin musulmi.
Na'am.
Sai yake ce musu yana haɗa su da Allah subhanahu wa ta'ala. Sun san cewa a lokacin da wagga ayat ta sauka, ya ayyuhal ladhina amanu taqullaha wa kunu ma'as sadiqin, A lokacin Salman Farisi alayhi salam ya kawo magana kan cewa ya tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kan cewa manzon yana tambayan shi shin wagga aya amma ce ko kuma khasa?
Na'am. Na'am.
Wato ta game kowa da kowa ne ko kuma a'a ta keɓance wasu ne?
Na'am.
Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake ce masa amma waɗanda aka umurta wannan ya gama kowa da kowa daga cikin muminai.
Na'am.
An umurce su da wannan. Ya ayyuhal ladzina amanu kenan muka ishara kan cewa tun wanda suka yi imani da lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam har zuwa ranar alkiyama, in an samu wanda ya imani da Allah da manzonsa, to dole wannan aya tana magana da shi.
Na'am.
Kenan waɗanda aka umurta wannan kowa da kowa ya shiga cikin wannan umarnin.
Na'am.
Allah yana umurtansu. Ya ce amma su sadiqun, ya ce fa khasatun li akhi, wannan ta keɓance ɗan uwana Imam Ali alayhi salam kenan.
Allah. Na'am.
Wal ausiya min ba'di, da kuma wasiyai a bayansa.
Na'am.
Ila yawmil qiyama, har zuwa tashin alkiyama.
Na'am.
Kaga kenan wannan yake nuna abin da muka tai akan shi ya tabbata kan cewa misali wannan aya tana ne sadiqun, kin ga dole iyalan gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam ne, a'imma alaihi wassalam ne. Kuma abin da yake daidai kenan ke nuna kenan tana magana da tunda akwai ishkal din misali ai ta zo da sigan jama.
Na'am.
Kenan ya za mu ce misali ana magana misali Imam Ali.
Na'am.
Alhali ta zo da sigan jama, sun ce tana magana akan a'imma ne kamar da muka cikin hadisi.
Na'am.
Imam Ali da kuma wasiyai daga bayansa kenan daga cikin zuriyansa har zuwa ran tashar kiyama.
Na'am.
Kenan taron waɗannan limamman su ne Allah ta'ala ke da sadiqun.
Na'am. Allah.
Kuma wannan khitabakin yana ta'allaka ne da su wanda suka yi imani a kowane zamani.
Na'am.
Akwai ɗaya daga cikin masadiq daga cikin sadiqin wanda ya kamata ya zamanto kenan an bi.
Na'am. Na'am.
Sawa'an sun san shi ko ba san shi ba.
Na'am.
Wannan kenan lokaci ya Insha Allah.
Ana nuna mun lokaci, za mu je hutu. Insha Allah mun dawo za ku ɗora.
Insha Allah.
Masu kallon mu, wato mun kawo kan gabar da za mu je hutu takaitacce. Idan mun dawo za mu koma ga malam domin malam ya ci gaba da yi mana bayani a inda aka tsaya. Ku kasance tare da mu. Masu kallon mu, barkanmu da sake dawowa daga hutu takaitacce da muka je, kuma da fatan ana jin daɗin kasancewa tare da mu a cikin wannan shiri na Magada Annaba, inda Sheikh Haruna Abdulsalam yake mana bayani. Yanzu za mu koma gare shi domin ɗora inda aka tsaya. A karon kallon. Bismillah.
Kenan kamar yadda bayanai suka gabata kan cewa wannan aya mai girma ta Sadiqin ta tabbatar da cewa yana nufin a'imma ne daga cikin iyalan gidan Annabi sallallahu alaihi wa sallam.
Sallallahu alaihi wa sallam.
Sannan kowane zamani akwai su. An umarci al'umma da su kasance tare da su. A kowane zamani akwai misdaki daga cikin masadiq ɗin a'imma na Ahlul Bait alaihi wassalam, wanda ya kamata ya zamanto mutane sun kuma musu, sawa'un mutane sun sani ko ba su sani ba.
Na'am. Na'am. Na'am.
Kuma ya zama wajibi su sani saboda Allah subhanahu wa ta'ala ya umarce su da su koma musu kuma su zamanto sun bi su. Ma'anan shi kuma shine zamanto sun karɓi addini a wurinsu.
Na'am.
To da yawa sun saba da ya zamanto sun kwatanta umarni na Allah subhanahu wa ta'ala ko kuma umarni na manzo sallallahu alaihi wa sallam a cikin hadisansa, kamar su kwatanta wani abu ne wanda yake ba a san ko menene ba, ko ba a san ma'anan shi ba.
Sallallahu alaihi wa sallam. Na'am.
Kuma a lokaci guda kuma kamar suna ƙoƙarin su wawaitar da su al'umma. Ya Allah subhanahu wa ta'ala zai umarni da abi wasu mutane kuma ba a san su wane ne ba?
Na'am.
Kuma ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zai ce ku bi misali limamai 12 misali a bayana kuma ba a san ko su wane ne ba?
Alaihi wa sallam. Na'am.
Sai ka samu malamai suna tafsiri daban-daban, suna bayanai daban-daban game da waɗannan masadik ɗin, wanda za ka samu a ƙarshe za su bar shi wanda yake karatu a cikin shakku, bai san wane ne ba.
Na'am. Na'am. Gaskiya ne. Wato sun ƙi fitowa su warware wa mutum yadda al'amarin yake, yadda zai fahimta, yadda mai karatu zai fahimci abin dalla dalla ya gane.
Bai san wa ya kamata. Na'am. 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 Kun ba don komai ba kawai saboda ta'assubanci na aƙida.
Subhanallah. Hassada.
Saboda in har sun hito sun bayyana haƙiƙanin wannan al'amarin, kenan zai kasance wata makarantar ta amfana.
Gaskiya ne.
Kan wannan asasin kawai bari su yi ta kewaye-kewaye, su yi ta maganganu wanda suke ba su da fa'ida don ya zamanto an ɓoye wannan al'amuran.
Kuma musamman ma idan aka samu mutumin da ba zai shi kawai a makaranta ɗaya ya tsaya, baya leƙe-leƙe, baya binkitawa, ya binkita nan, ya binkita nan.
Eh, shi ne dama. Eh.
To kaga dole ba yadda za a iya kamo gaskiya inda take.
Sosai abin takaici wannan sun sa shi cikin kwakwalen da yawa daga cikin musulmi. Misali in za ka duba ko a makaranta ta Ahlus Sunna akwai wannan misali, za ka samu wani misali mazhabar da yake misali ba maliki ne, bai san me Shafi'a suke cewa ba, bai san me Hanbalawa suke cewa, bai san me Hanafiya ke cewa da sauran makarantu bai sani ba.
Na'am. Bai sani ba. Eh.
Kuma malamai suna kwatanta masa kan cewa kawai ya daina leƙa wasu makarantu, kawai ya tsaya kan wannan makarantar tashi. Wasu ba su yarda ma ko a zo musu da mazhaba ta sunna a garin da suke.
Na'am. Eh.
Ma dama mazhaban da suke a kan shi iyaye da kakanni misali Malikiya ne, ba su yarda misali a zo musu da Hanafiya ba ko Hanbaliya.
Na'am. Eh, ko Shafi'iyya.
Za su yi faɗa a makarantun ma Ahlus Sunna.
Sosai.
To kaga ina ga a ce misali za a zo musu da wata makaranta ce misali kamar makaranta ta Ahlul Bait alaihimus salam, wadda asasan ta saba da yawa daga cikin abubuwan da suke itikadi da shi ko kuma suke ɗauke da shi.
Da Jafariya, eh. Alayhi salam. Na'am.
To kaga amma duk da wannan yana buƙatar ya zamanto mutum ya leƙa ya gani saboda ya san gaskiya kuma ya kasance da abin da yake gaskiya.
Na'am.
Kada ya zamanto kenan ya yi riƙo da wani abu wanda wannan abin bai da yaƙini kan cewa wannan abin gaskiya ne ba gaskiya ba ne.
Gaskiya ne.
Saboda dama da ka ji da'awowi sun bambanta, dole a samu ɗaya daga cikinsu kenan.
Na'am.
Kamar duk inda ka samu da'awa biyu sun bambanta, to dole ɗayan ba daidai ba ne, kamar da ya zo a hadisi.
Na'am. Kuma gaskiyan nan fa kowa ya santa akramakallahu.
Eh. Na'am.
Idan ka gan gaskiyar dole za ka gane gaskiya ce sosai. Kuma dai fa ma za ba'dal haqqi illa dalal.
Za ka ji ta kama illa za ga gaskiya yana kama hankali kuma yana ba zuciya natsuwa.
Sosai.
To kuma duk wanda ya ji bayanai na Ahlul Bait alaihimus salam zai san cewa wannan bayanin ya hito ne daga maɓuɓɓuga na wahayi.
Alayhi salam. Na'am.
Za ka ji maganganun suna kama hankali kuma suna ba da natsuwa na zuciya.
Allahu akbar.
To wannan kuma yake nuna gaskiyan al'amuransu. Dama ba wani abu ne illa wahayi kuma ilimin da suka gada daga manzo sallallahu alaihi wasallam da kuma ilimin da Allah subhanahu wa ta'ala ya ba su.
Na'am. Sallallahu alaihi wa sallam. Na'am.
To haka nan idan za mu sake koma ma riwayoyi banda wannan riwaya wadda ta zo misali a ɓangaren mu ne.
Na'am.
Kaga ta yi muwafaka da riwayoyin da muka yi bayani kansu kan cewa inda suke bayyana cewa ma Ali ibn Abi Talib, misali cikin tafsirin Durrul Mansur ya ishara kan wani.
Na'am.
To akwai kuma abin da ya zo daga shi Nafi daga Abdullah bin Umar, yana cewa inna Allah subhanahu amara awwalan al-muslimin an yakhafu Allah, thumma qala kunu ma'a as-sadiqin, yani ma'a Muhammadin wa ahli baiti.
Na'am. Allahumma salli ala Muhammad.
Allah subhanahu wa ta'ala ya umarce musulmi tun farko kan cewa su ji tsoron Allah subhanahu wa ta'ala.
Na'am.
Ya ayyuhal ladhina amanu taqullah. Sannan kuma ya ce kunu ma'as sadiqin, ku kasance tare da masu gaskiya.
Na'am.
To kaga wannan masu gaskiya din zaga cewa yana nufin kenan manzo sallallahu alaihi wa sallam da kuma iyalan gidan shi.
Sallallahu alaihi wa sallam.
Mun ishara zaman da ya gabata kamar lokacin da wannan aya ta sauka kenan manzo za a koma ma shi kadai ne wanda ya zama wajibi a bi.
Na'am. Gaskiya ne.
Saboda haka kenan bayan shi kuma iyalan gidan shi, kamar da shi kan shi ya ishara misali cikin hadisai kan cewa bika yahtadil muhtaduna min ba'di, kamar da Imam Ali kan cewa bayan shi da shi ne masu neman shirya kenan za su zamanto kenan sun shiryu.
Allahu akbar. Shiryayyu.
Kenan wannan ya nuna kenan bayan manzo sallallahu alaihi wa sallam kuma akwai waɗanda za a bi a kowane zamani.
Alaihi wa sallam.
To kuma wannan hadisin kaga kenan shi daidai da abin da ya zo cikin wasu littafai na sunna, don da kuma za mu ga irin shigan wannan hadisin kuma ya ishara kan cewa yana nuna kenan ma'a Muhammadin wa ashabi.
Allahu akbar.
Amma kuma za mu ga cewa misali shi su wannan sahabban za ka samu cewa zamanin su zai kasance kenan mahdud ne, iyakantaccen zamani ne.
Na'am. Gaskiya ne. Bai ci gaba ba.
Bai ci gaba. Saboda haka kenan dole za ka ɗauki kenan ayan da yalwanta. To amma dalili wanda yake mafi ƙarfi shine kana buƙatan ka ji misali shi kan kanshi manzo me ya ce kan wannan
Na'am.
aya ɗin, kuma ya zamanto ka yi riƙo da wannan. To wannan kenan. Kenan al'amari na sha'anin isma wanda muka sha nanatawa a kan shi, tana yawa mutane za su riƙa tambayan kansu misali me yasa za a ce dole sai ma'asumi za a bi, dole sai ma'asumi za a bi.
Na'am.
Saboda misalin kana son ya zamanto kenan ka karɓi addinin Allah subhanahu wa ta'ala kamar yanda aka saukar da shi, dole wurin ma'asumi za ka anshe shi.
Na'am.
Yanda ka ga annabta, yanda ka ga manzanci, to haka kuma imamanci al'amar.
Na'am. Na'am.
Kenan dole zai zamanto kenan suna da wata kariya ta musamman daga Allah subhanahu wa ta'ala wanda zai sa za su gaya maka menene muradin Allah subhanahu wa ta'ala wanda yake babu kuskure a cikin shi, babu son rai a cikin shi, gaskiya ne tsantsan shi kamar da Allah subhanahu wa ta'ala ya saukar da shi.
Na'am. Na'am.
To shi yasa duk inda ka ga cewa abin nan an wajabta a bi wani, to dole za ka samu ba tare da wani ƙaidi ba, to za ka samu dole wannan mutum zai kasance masumi ne.
Na'am.
Wannan da yawa daga cikin malaman tafsiri suna fahimtar wannan. Kamar da za mu ko kankan shi Fakhrul Razi ya ishara kan wannan kan cewa su wannan sadiqin dole su kasance masumai.
Na'am. Masu ma'asumai ba?
Saboda wajabcin biyayya gare su ya zo da itlaqi ba tare da wani ƙaidi ba.
Na'am.
Haka nan ma cikin aya abin nan ya ayyuhal ladhina amanu ati'u Allah wa ati'u rasul wa ulil amri minkum.
Wa ati'u rasul wa ulil amri minkum.
Ita ma ta nuna kenan su wannan ulul amr tun da umarni ne da a bi su ba tare da wani ƙaidi ba, dole su kasance masumai.
Masumai, na'am.
Saboda inda ba masumai ba ne zai kasance kenan za su iya su saɓi Allah, kuma ya zamanto Allah ta'ala ya wajabta a bi su.
To kaga
To kaga nan wurin Allah subhanahu wa ta'ala wal azubillah ya warware abin nan kansa da kansa wal azubillah, wanda kuma ya sa ma hikima ta Allah subhanahu wa ta'ala.
sosai. Ya saɓa wa hikima ta Allah.
Allah subhanahu wa ta'ala bayyan abin da ya sa ma hikima. Allah subhanahu wa ta'ala bayyan abin da ya saba ma manufansa.
Na'am.
Saboda haka akan wannan asasin dole su kasance waɗannan masumai ne. Kuma ba yana nufin misali kamar da muka ishara kan cewa tarin su mutane misali zai kasance zai maida su masumai ba kamar ɓangaren ijma'i in ma mun taya akan ingancin shi.
Na'am.
Gana nun ɗaiɗaikun wannan afradikin kowanne daga cikin su sadiq ne, kuma majmu'an su ne sadiqin, don da kuma sun yaɗu kenan a kowane zamani za a iya samun misdaki daga cikinsu.
Na'am. Na'am. Allahu akbar.
To wannan ruwayoyin za ka samu akwai bayanai daban-daban game da abin da ya shahi wannan aya ɗin da muka ishara cikin ayoyi daban-daban kuma cikin littattafai daban-daban.
Na'am.
To kuma gaskiya dace ya zamanto Mutum inda yake karɓan addininsa ya tabbata nan ne Allah subhanahu wa ta'ala Yake so ya karɓa addininsa, ba duk inda ya ga dama ba.
yake so. Na'am.
Wannan shine abin da zai ba shi natsuwa kuma ya zamanto ya kyautata makoman shi, kuma ya zamanto ya cimma sa'ada ta duniya da lahira.
Na'am. Na'am.
Ba kawai bai zamanto mutum ya yi watsi da komai bai ce misali shi koma wane ne kawai shi kenan, koma mene ne kawai shi kenan. Wannan ba ɗabi'an musulmin ƙwarai ba ne, sannan kuma ba haka Allah subhanahu wa ta'ala yake son bayansa su kasance ba.
Na'am. Na'am.
Kenan zuwa nan za mu iya ganin kenan kan bayanan da suka gabata kan cewa wannan aya ɗin ta Sadiqin ba shakka tana nuhin manzo ne da iyalan gidansa tsarkaka, kuma yana nuna kenan wajabcin biyayya gare su, kuma yana nuna kenan bayan manzo sallallahu alaihi wa sallam iyalan gidansa alaihimussalam su ne kamata a koma ma wurin an san addini.
Na'am. Allahu akbar. Alaihi wa sallam. Na'am.
Kuma kowane zamani akwai ɗaya daga cikin iyalan gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zama wajibi ya zamanto an bi shi, an yi tamassuki da shi, an karɓi kuma addini daga gare shi.
Sallallahu alaihi wa sallam. Na'am. Na'am.
Wannan kuma shine zai ba da zamanan cin nasara duniya da lahira, kuma ya zamanto ya kare musulmi daga bata.
Na'am. Allah ya datar da mu.
Ilahi amin. Sai kuma abin da za mu so ya zamanto mun ishara kan shi, wanda tun farkon bayanin mun ishara kan shi.
To.
Ce misali malaman tafsiri bayan sun zo da bayanai game da abin da ya shahe wannan aya ɗin, lokaci guda kuma za ka samu sun zo da bayani kamar abin da ya shahe kenan tausiya, suna wasici, suna abin nan tunatarwa game da abin da ya shahi gaskiya da kuma muhimmancin gaskiya da kuma haɗarin ƙarya da kuma lizimcin nisantan ƙarya.
Na'am. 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 Na'am.
To kuma za mu ga cewa kenan wannan malaman tafsiri ɓangare guda biyu, sawa'an na makaranta na Ahlus Sunna ne ko ma na Ahlul Bait ne, za ka samu sun ishara kan wannan.
Na'am.
Kuma shi wannan gaskiya yana ƙara nuna mana muhimmancin musamman masu gaskiya da kuma kasancewa tare da su.
Na'am.
Saboda kasancewa tare da masu gaskiya shine zai taimake ka kai ma ya zamanto kenan ka sifanta da gaskiya.
Da gaskiya. Na'am.
Aƙalla ka samu miƙdarin da kake iya samu na sifan gaskiya a cikin rayuwanka.
Na'am.
Amma in dai wal billah kuma kana tare da maƙaryata ne misali, kaga kenan a koda yaushe kenan zai kasance nisban ƙaryanka da kuma sifantuwanka da ƙarya yana ƙara ci gaba ne saboda kana tare da masu ƙarya, musamman idan kuma wal billah ka riƙe su ne a matsayin jagorori.
Subhanallah. Shi isa ƙaryar ta yi yawa ga ta nan ta zama cin abincin mutum, gashi nan dai ba a cewa komai malam.
Na'am, na'am, na'am. Ka gani.
Wallahi ba kyan gani.
Shine ka
Mutum sai ya yi ƙarya ma zai ci abinci wani.
Na'am, mal asaf.
Kai, Allah ya kyauta.
Ka gani. To shi yasa aka samu akwai bayanai da dama wanda ma'asumai alaihimussalam suka yi game da abin da ya shahi in za mu muraja'an littafin Kafi a cikin mujalladi na 2 shahi na 104.
Na'am.
Akwai hadisai da daman gaske wanda suka ishara game da abin da ya shahi gaskiya da kuma muhimmancin gaskiya.
Na'am.
Misali za mu iya ganin hadisi na farko cikin wannan babin ya zo yana cewa babu sidq wa ada'il amana cikin Alkafi na Kulaini.
Na'am. Na'am. Na'am.
Yana cewa daga Abi Abdullah alaihi salam qal inna Allah azza wa jalla lam yab'ath nabiyyan illa bi sidq al hadis wa ada'il amana ila al barri wal fajir.
Na'am.
Yana cewa Allah subhanahu wa ta'ala bai taɓa tayar da wani ba annabi ba sai dai da gaskiyan magana da kuma ba da amana zuwa ga mai da'a da kuma wanda yake fajiri.
Na'am. Na'am.
Wato wannan abubuwan suna da muhimmanci sosan gaske a cikin rayuwar annabawan Allah subhanahu wa ta'ala da wasiyansu. Hakanan kuma suna da muhimmanci a cikin rayuwar muminai.
Na'am.
Sifantuwa da gaskiya da kuma amana. Wanda za mu iya ganin manzo sallallahu alaihi wa sallam tun kamin Allah subhanahu wa ta'ala ya bashi annabci ya kasance yana sifantuwa da wannan sifa ɗin.
Na'am.
An fi sanin shi da as-sadiqul amin, wato mai gaskiya kuma mai amana, amintacce.
Na'am.
Wato kenan wannan ya nuna kenan Allah subhanahu wa ta'ala duk lokacin da ya tare aiko da wani ba annabi to za ka samu cewa yana ɗauke da wannan sifa ɗin.
Na'am.
To kuma wannan shine yake nuna ingancin al'amuransu Da kuma ingancin abin da suka zo da shi. Shi kuma wannan amana ɗin sawa'an ya zuwa ga wanda yake mai ɗa'a ne kuma zuwa ga amfani da an ba su amana sukan maidawa.
Na'am. Na'am.
Ba su la'akari da menene addinin shi, menene iltizamin shi da addini. Ma daman ya ba da amana, to Allah ta'ala umarni cewa a maida amana ya zuwa ga ahalinta, suna maida amana ya zuwa ga ahalinta.
Na'am.
Akwai irin wannan ibara na Imam Zainul Abidin alayhi salam wanda yake cewa da a ce wukan da aka yanka kan Imam Hussein alayhi salam da shi a ranar Ashura aka ba shi amana, to da zai maida mu wanda ya ba shi wannan wukan amana.
Na'am. Na'am.
To ka duba irin wannan sifa ɗin.
Allahu akbar.
To kuma bayan da za a yi zamanto kenan mumine sun kai ga mustawan da ake buƙata ya zamanto sun kai ma daman ba suna koyi da irin waɗanda suka siffantu da wannan gasken ba ne. Ba misali waɗanda za su iya su ƙirƙira hadisi ba misali na ƙarya saboda su samu abin duniya.
Na'am.
Ko kuma da za su iya su ƙirƙira hadisi na ƙarya saboda ya zamanto sun zama khalifa ko abin da ya kama da haka, ko kuma za su iya su ƙirƙire hadisai na ƙarya saboda su samu kusanci zuwa ga sarakuna.
Na'am.
Wannan ba su dace ya zamanto an riƙe su ba a matsayin jagorori ba, ko kuma ya zamanto an karɓi addini a wurinsu, saboda babu aminci a wurin.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Za ka karɓi addini ne a inda adda kwai aminci.
Na'am.
To kuma wannan amincin dole ya zamanto kenan shi ne wanda ake iya samu kenan a cikin a'imma alaihimus salam na Ahlul Bait alaihimus salam da gaskiya da amana.
Na'am.
Wannan a kowane zamani za ka samu cewa sun fi kowa siffantuwa da gaskiya da amana, haka nan da ilimi da kyawun ɗabi'u.
Na'am.
Kenan wannan ya maida su kenan maraji'ai wanda za a koma ma wurin an san addini da wannan istilahi.
Allahu akbar. Sabida kyawawan ɗabi'unsu.
Na'am, kan saboda shi ne kawai mamba'in da mutum zai iya samun natsuwa kan cewa inda ya karɓi addini a nan wurin, to ya san cewa ya karɓe shi wuri wanda yake natsatse.
Gaskiya ne. Na'am.
Amma in ba nan ba ne zama to kenan inda ya dace.
Ya karɓe shi wajen da ya dace.
Ka gani. To haka nan za mu iya ganin hadisai wanda sun wannan hadisi shi mafiya ana yawan karanta daga Abi Abdullah alaihi salam, yana cewa qala la taqtarru bi salatihim wala bi siyamihim fa inna ar-rajula rubbama lahija bis salah was sawm hatta law taraka wastawhash walakin ikhtabiruhum inda sidq al-hadis wa ada'i al-amana.
Na'am. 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 Na'am.
Yana cewa misali ka ruɗu da wani lokacin za a yi ganin mutum misali yawan sallah, yawan azumi, nafila da sauransu, sai a ɗauka cewa ma'abocin addini ne kuma a ɗauka amintaccen mutum ne.
Kuma zai riƙe amana ba? Sai a ɗauka a bashi.
To kaga wannan ma'auni ne na mutane haka suka ɗauka. Ma dama ana ganin mutum zahirin shi haka ne, misali ma dama yana yawan sallah da azumi kenan mutumin ƙwarai ne. Ca wannan ba ma'auni ba ne a wurin ma'asumai alaihimus salam, musamman a'imma na Ahlul Bait alaihimus salam.
Na'am.
Al-Imam Sadiq alaihi salam cikin wannan hadisin ya nuna kenan wannan ba ma'auni ba ne. Yana cewa kan wannan ya ruɗe ka.
Allahu akbar.
Kaga mutum cikin irin wannan yanayi ka ɗauka kan cewa mutumin Allah ne.
Na'am.
Kada wannan ya ruɗe ka.
Wato duk azuminsa, duk sallarsa.
Yawan sallah. Saboda tana iya yiwuwa ya saba da wannan sallah ɗin da azumin.
Na'am.
Ƙaƙan da idan ya ba su zai zamanto kenan ya shiga cikin ƙunci da kuma kewa.
Na'am.
Saboda ya riga ya saba da abin ba iya barin shi.
Ya zame mai jiki.
Ya zame mai jiki.
Na'am.
To amma in kana son ka gane cewa mutumin Allah ne kuma yana da addini, yake cewa ku jarraba su ta hanyar gaskiyar magana.
Na'am.
Watan ku bincika ku gani misali maganganun da suke faɗi gaskiya ne ko ƙarya ne.
Na'am.
To da idan mutum ya magana yana iya ɗaukan fuska guda biyu, yana iya zamanto ya yi daidai da waƙi, yana iya zamanto kenan ya kuma saɓa.
Na'am.
To kenan idan aka jarraba mutum aka ga duk abin da ya gaya gaskiya ne, to wannan ya nuna kenan yana da addini kuma abin dogaro ne.
Na'am. Allahu akbar.
Hakanan ku jarraba mutum wurin amana.
Na'am.
Idan aka ba shi amana, yana cin amana ko baya cin amana,
Na'am.
za ku iya gane shi ma'abocin addini ne ko kuma ba ma'abocin addini ba ne.
Na'am.
To kaga kenan kuma da yawa inda ake samun matsala shigan wangane, misali sai a ga mutum yana yawan sallah, yana yawan azumi, sai a ce mutumin Allah ne.
Na'am. Eh, sai a ce wannan mai amana ne.
Sai a ɗauki amana a bashi.
Eh.
Na'am, sai a ɗauki amana a bashi, sai ya ce wannan amana.
A ƙarshe kuma sai a ji kunya.
Kuma sai a zo ana mamaki ya aka yi ci amana ya kaza kaza.
Sosai.
To kaga nan wurin matsala wurin wane ne?
Gaskiya ne.
Wurin shi mutumin da ya ɗauka kan cewa shi wannan yawan sallah da kuma yawan azumi ma'auni ne.
Na'am, shi yana nan a mahallin shi a matsayin cewa shi yana tsaye da sallah kuma yana azumi, yana nafilfilu misali, zahiran misali musulmi ne kuma yana iltizami da addini. Amma shi misali abin dogaro ne, misali za ka iya ka natsu da shi 100% akan wasu al'amura, misali kan sha'anin an san addinin ka, kan abin da ya shahi ba da amana da sauransu da sauransu. Za ka iya ka natsu da shi wannan ɓangaren. Ba ka iya ka natsu da shi, dole sai ka jarraba shi.
Kuma ba mamaki ma, akramakallahu, ita wannan salloli ɗin yake da azumumukan da yake, ba abin mamaki ba ne, wato yana yin su ne ko ba don Allah ba ko wani abu. Saboda in dai don Allah zai yi, ai ita sallah tanha anil fahsha'i wal munkar.
Na'am. Na'am. To kaga kenan wannan ta wannan ɓangaren za mu iya ganin kenan ma daman sallan ba ta hana shi ba ya yi ƙarya.
Ya ƙarya.
Kuma sallar ba ta hana shi ba ya ci amana.
Ya ci amana.
To wannan ya nuna kenan wannan sallan shi akwai alamar tambaya
Akwai alamar tambaya sosai.
Ko yana yiwuwa ba dan Allah yake yi ba, ko kuma yana yin ta ba tare da yanda Allah subhanahu wataala ya ce a yi ta ba.
Sosai sosai.
To kaga kenan ba zai ga tasirin ta ba wanda yake matlo. Kenan a nan wurin dole yana buƙatar ya zamanto mutum ya bincika. Hanyoyin bincike shine kana son ka gane mutumin Allah ne, mutumin ƙwarai ne, abin dogaro ne. Kana iya ka anshi addinin ka a wurin shi, ka jarraba maganan shi. Gani in ya faɗi magana haka ne, ko an ba shi amana yana ci. In dai ka samu natsuwa wannan ɓangaren, to insha Allah abin dogaro ne.
Ka ji an ce wane sallah ba ta wuce shi, sallah asuba. Can gaba yake zama, can kusa da liman. Kuma ya shekara kaza yana bin limancin sallah, yana jagorancin sallah, amma bai taɓa samun kuskure ba saboda yanayin wato zuwa da wuri wajen jam'in, samun jam'in sallah. Amma ana ba shi wata amana sai ka sha mamaki.
Sai zamanto kawai shi kenan.
Subhanallah.
Ka gani kenan wannan ba ma'auni ba ne. Ma'auni shine na mutum ya zamanto yana da gaskiyar magana kuma yana da amana. Wannan sifa ne na annabawan Allah subhanahu wataala. Sifa ne na a'imma na Ahlul Bait alaihimus salam. Kuma abin da ake buƙata ya zamanto kenan shi mumini ya sifanta da shi.
Allahu akbar.
To kuma kasancewa tare da masu gaskiya shine yake taimaka ma mutum ya zamanto ya ɗaga mustawan shi a wannan sifa ɗin. Don duk lokacin da kake da wanda kake koyi da shi kuma shi yana iltizami, za ka samu cewa wannan yana shi kan kanshi wannan abu ne wanda zai ingiza ka ya zamanto kenan ka yi koyi da shi. Shi yasa dole sai an samu mabiya da wanda ake bi. Dole sai an samu wanda ake koyi da shi da wanda suke koyi da shi. Ya zamanto kenan janibin tarbiyya an haƙaƙar da wannan rukuna guda biyu, saboda yana da tasiri sosan gaske zamanto mutum yana da ƙudwa, yana da abin koyi wanda yake kallo a matsayin abin koyi a gare shi cikin sha'anin addinin shi. Wannan yana taimaka masa a kodayaushe ya zamanto yana ci gaba wurin samar da sifofi na kamala kuma da kuma samar da makamai na ma'anawiya a koda yaushe. To wannan alhamdulillah za mu iya cewa su mabiya na makaranta na Ahlul Bait alaihimus salam suna alfahari da cewa mutanen da suke bi masumai ne. Mutanen da suke bi mutane ne masu addini. Mutane ne wanda sun cancanta a yi koyi da su. Mutane ne wanda suna da dukkan wata sifa ta kamala da kuma cika. Saɓanin wasu makarantu wanda suna ganin cewa su suna da halaccin masu bi fasikai misali.
Gaskiya ne.
Suna buga gaba da cewa su suna bin fasikai, to sai me? Kuma wali azbillah abin da kuma ya himuni su ce annabi ma ya ce su bi su.
Kamar suna dogaro da wannan ayat ne, wai ulul amri, wai suna nufin wai su waɗannan kamar shugabanni.
Ya Allah zai ce ka bi fasiki?
Wallahi.
Bai ba ma'qul ba ne. Shine muke cewa ko da yaushe mutum ya zamanto yana amfani da hankalin shi. Wannan hankali da Allah subhanahu wataala ya ba mutum abu ne wanda ya kasance kenan mai matuƙar muhimmanci wanda zai taimake shi ya zamanto ya samu duniya da lahira ta hanyar shi. In kuma bai amfani da shi ba zai asaran duniya da lahiran shi.
Wato ya taɓe.
Eh, wal azbillah.
Allah ya kiyashe mu.
Haka kenan. Allah ta'ala ba zai ce ba misali zalunci bai da kyau, sannan ya ce maka tai kai zalunci. Ko ya ce maka bai son azalumai, sai ya ce maka tai ka bi azalumai. Bai yi wa Allah subhanahu wataala ya haka. Mutanen da Allah subhanahu wataala ya ce a bi ko da yaushe mutane ne wanda suke ma'asumai, wanda koyi da su zai taimake ka ya zamanto kenan Ka san hanyar Allah Subhanahu wa Ta'ala, kuma ka yi riko da hanyar Allah Subhanahu wa Ta'ala, kuma ka rayu akan hanya na Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Na'am. Na'am.
Kuma shine abin da hankali yake gamsuwa da shi, kuma shine abin da zuciya take natsuwa da shi.
Na'am. Gaskiya ne.
Amma saɓanin wannan gaskiya babu wani dalili a kan shi.
Na'am.
Son rai ne da kuma neman abin duniya da kuma maslaha. Duk inda suka ga maslaha su ta tsayu a nan wurin, duk inda suka ga suna da amfani a nan wurin, to za su iya su canza ma'anan aya ko kuma su canza ma'anan hadisi don yayi daidai da abin da suke buƙata akan wannan asasin.
Subhanallah. Subhanallah. La ilaha illallah.
Saboda su cimma burinsu. Wannan kuma kaga ba addini ba ne. To wannan idan muka lura da abin da ya shafi sifan gaskiya, gaskiya idan muka duba tun abin da a ce kowanne daga cikin musulmi a yau duniyar da muke rayuwa a cikin shi su yi iltizami da wannan sifa ɗin, kana ganin cewa wani irin duniya za a samu?
Na'am. Na'am. Gaskiya ne.
Misali a kowanne daga cikin musulmi a matsayin shi, shi kan kanshi ya zamanto ya iltizami da gaskiya, ya zamanto bai ƙarya, duk abin da ya faɗi gaskiya ne, kuma ya zamanto yana da amana.
Na'am. Na'am.
Sannan a cikin iyalan shi ya zamanto haka ne.
Gaskiya ne.
Misali baya ma iyalan shi ƙarya kuma baya cin amanan su.
Subhanallah. Wato ai da an samu wani irin sauyi malam.
A ciki ko wani irin canji za a samu na musamman.
Sosai, sosai.
To ya kake gani kuma idan an same shi a mustawan duniya? A mustawan duniya wanda ya muke ganin cewa ko wanda suke da'awan cewa su suna kula da haƙƙin ɗan adam, suna kula da mutunci da wanda abin da ya kama da haka, za ka samu cewa suna ƙarya a cikin waɗannan maganganu.
Na'am. Na'am. Gaskiya ne.
Akwai ƙarya, ba su kan kansu ba su iltizami da abin da suke ƙarrarawa, kuma suna aiki da shi ne inda zai amfane su.
Na'am.
Amma inda ba zai amfane su ba su yi aiki da shi.
Ba su yi aiki da shi ba kuwa.
Don tsarin da za su zo da shi zai kasance akan asasin maslahan su ne su.
Na'am.
Amma abin da za su yi da'awa tun da suke da kafofin watsa labaru, abin da za su yi da'awa kan cewa wannan shine abin da muke iltizami da shi kuma shine muke kiran duk duniya su ɗabbaka a kai, su yi aiki da shi.
Gaskiya ne.
To amma aka zo wurin aiki za ka cewa duk inda ya saɓa ma maslahan su ba su yi aiki da shi ba.
Ba za su yi ba sosai.
Ko da ko na'am, na'am, ba abin da ya dame su.
Ko da ko zaluncin ya kai zalunci sosai.
To kaga wannan duk shi ya kawo matsala.
Na'am.
Yau musuluncin mu sai zamanto kawai misali a baki ne.
Ma'ana ana zaluntan mai rauni, wato ana ƙarawa mai ƙarfi ƙarfi sosai.
Na'am. Na'am, shine gani.
Ba ruwansu da mai rauni, ba za su duba al'amarinsa su ga sun shige mai gaba an samu mai da ma'ana gaskiyarsa ba.
Amma na'am, na'am, an ƙwace haƙƙin shiga wanda ya zalunce shi.
Sosai.
Amma ya zamanto yanzu misali za ka ga in kana maganan gaskiya mutane su ce maka kai an wuce wannan zamanin, kai yanzu maganan gaskiya kake, ai yanzu ai ba gaskiya.
Subhanallah.
Ga mutane amma ana ganin wanda yake ƙoƙarin cewa shi ya iltizami da gaskiya kan bai waye ba.
Subhanallah.
Kenan don hanyoyin da kake son ka samu duniya, misali aiki ne kake nema, kasuwanci ne kake yi, wane ne wane sauransu, suna ganin kawai ta hanyar ƙarya ya kamata ka bi.
Na'am.
In ba haka nan ba, in ka ce ka bi gaskiya yanda al'amarin yake, to ba za ka cimma nasara ba. A ƙarshe kawai za ka rasa komai da komai.
Subhanallah.
Wal a'uzu billah.
To Allah ya datar da mu.
Lokaci yana ma.
Eh, akramakallah, ana ƙara nuna mun lokaci yayi da za mu sake komawa hutu.
Okay. So wannan kenan dai a taƙaice game da wannan aya ɗin da kuma abin da take ishara a kan shi.
Na'am. Na'am.
Da fatan dai Allah Subhanahu wa Ta'ala ya amfana da mu cikin abin da muka ambata insha Allah.
Ilahi ya rabbal alamin. Masha Allah, muna godiya sosai da sosai.
Ya kuma Allah.
Masu kallon mu, wato mun ƙara kawo kan gaba da fatan Allah ta'ala ya amfanar da mu a abin da muka ji daga malam insha Allah. Za mu sake komawa hutu na rabin lokaci kenan. Idan mun dawo za mu buɗe layukan waya kuma ku kira ku ba da naku gudunmawa a ciki. Ku kasance tare da mu. Masu kallon mu, barkanmu da sake dawowa daga hutu na rabin lokaci da muka tafi. Kuma kafin mu tafi hutu na rabin lokaci na yi muku bayanin idan mun dawo za mu buɗe layukan waya domin ku kira kuma ku ba da naku gudunmawar. Kafin kiran zai kasance cewar na karanta saƙonnin da kuka aiko mana. Saƙonmu na farko da ya shigo ya fito ne daga wani bawan Allah wadda numbarsa ta ƙare da 961. Ya ce salam, da fatan kuna lafiya. A taimaka a tura min tofa. Shi wannan waƙa yake nema kuma ina yi muku fatan alkhairi. To masu tura waƙar dai za su tura, mu nan karatu muke. To sai saƙonmu na gaba da ya fito daga wani bawan Allah ya ce assalamu alaikum malam, da fatan kuna lafiya. Ni mawaƙi ne. Akwai waƙen da na yi. To Malam Kabiru ne akan layi. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum. Malam Kabiru, ana haka, ana haka, ana jin mu ai?
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
To masha Allah, barka ka dai Malam Kabiru. Ya gajiya?
Matakin farko ina jinjina muku.
Masha Allah, mu ma muna jinjina maka.
Allah a gaida. Wallahi yadda yake karatu.
To alhamdulillah.
Yana karatu hankali yana shiga ciki.
Ma'ana yana ratsa ka sosai karatun malam kenan.
Gaskiya gaskiya, wallahi duk mai imani wannan karatun imani ne kuma hankali shi wannan karatun.
To alhamdulillah. To masha Allah.
Matakin farko. A mataki na biyu.
Malam Kabiru, Malam Kabiru, idan kana ji na wayarka tana ɗaɗɗaukewa haka, magana ka bata fitowa gaba ɗaya. Idan ko kaɗan canja waje haka ya kasance sautin yana fita yadda ya kamata. Na'am, eh, ci gaba. Na'am, ci gaba. To shikenan, to Malam Kabiru ya ce zai sake kira. Insha Allah muna sauraron ka. To wannan bawan Allah yana cewa shi mawaƙi ne na lar to assalamu alaikum warahmatullah. Wane ne muke tare da shi akan layi?
Hello?
Na'am, muna jin ka. Malam Siraja, bismillah.
Ni tambaya nake da shi.
To bismillah.
To tambaya na shine.
Na'am, muna jin ka. Ci gaba Malam Siraja.
Assalamu alaikum.
Kaɗan daure ka rage sautin talabijin ɗinka sai ka koma gefe sai mu yi magana sosai. Muna kana sautin yana ɗan caccanjawa haka.
To kuna ji yanzu?
Yauwa, eh, muna jin ka. Bismillah, shiga tambayar ka kai tsaye.
Yawa, to tambaya na shine ni ban san ke tattauna ba. Na zo na samu abu.
To shine tambayar ka?
Eh.
To karatu ne ake yi wato ana malam yana mana bayani ne akan abin da ya shafi ayat ya ayyuhal ladina amanu taqullaha wa kunu ma'as sadiqina. Ya ku waɗanda kuka yi imani ku kasance tare da masu gaskiya. To akan wannan ayan ne aka yi karatu. Yawa, ku ji tsoron Allah ku kasance tare da masu gaskiya. To shine akan ta ne aka yi magana. Wataƙila ina jin baka bibiyi shirin bane shine yasa ko? To masha Allah, muna godiya. To madalla, muna tare da Malam Ɗanlami direba. Assalamu alaikum.
Alaikum salam wa rahmatullah.
To Malam Ɗanlami, muna jin ka. Bismillah.
Barka da dare, a ƙoƙari a fama a kwana biyu.
Alhamdulillah, ya ayyuka?
Alhamdulillah, alhamdulillah. Ina gaida mala, gaida kuma dukkan sauran abokan aiki na lura.
To masha Allah.
Allah ta'ala ya saka muku da alkhairi.
To ilahi ya rabbi. Ilahi ya rabbi.
Allah kuma ya ɗaukaka a cikin Ubangiji Allah ta'ala kara mu lamu lafiya, Allah kara masa kariya dukkan sharrin sharri.
Ilahi ya rabbi. Ilahi ya rabbi.
Da fatan Allah ta'ala ya tashi lafiya, Allah kuma ya saka alkhairi.
To ilahi ya rabbi. To masha Allah, muna godiya Malam Ɗanlami, muna godiya sosai. To Malam Kabiru ana haka ya dawo. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum, barkanmu da
Yawa Malam Kabiru, muna jin ka raɗau yanzu.
Yawwa. Abin da nake cewa shi.
Na'am. Ya salam.
Wannan karatu.
Na'am.
Ina ratsa.
Na'am.
To mu abin da nake cewa kuma. Ma a cikin mu gaskiya ba ka kuma haka so.
Na'am.
An cikin nutsuwan shi ya fahimci.
Na'am.
Kowa ya cikin nutsuwan shi ya ji ya zama shiri.
Na'am.
Ina so wannan ina kaka ina so su ja. Salam, ina so su ni ka fito.
Ya salam. Na'am. Malam Kabiru, wato idan kana ji na sautin ba ma fahimta abubuwan da kake faɗa, kamar a 'yan kwanakin nan, wato in ka kira waya, wato wayarka tana irin wannan sosai, ba a cika jin Yau yanayin wajen da kake ne ko kuma a ina kake ne dai, Allahu alam, wataƙila sautin naka ba mu cika jin sa ba sosai. Muna godiya, Allah ya saka da alkhairi sosai. Muna godiya, man Kabiru. Na'am. To, saƙonmu na gaba ya ce, "Salamu alaikum malam, da fatan kuna lafiya. Ni mawaƙi ne, akwai waƙen da na yi yau Laraba ta Imam Musa Alkazim, ina so na turo." To, muna tare da Alhaji Abba Bacira. Assalamu alaikum.
Alaikum salam, Abba Bashir, an wuni lafiya?
Lafiya kalau. To, Malam Abba Bashir, ina gajiya?
Ya gajiya, ya harkoki?
To, Malam Abba Bashir, ina gajiya, ya ayyuka?
Alhamdulillah.
To, masha Allah.
Alhamdulillah, ya ibada?
To, alhamdulillah. Masha Allah.
Allah ya kwato mana jagoran mu. Allah ya kwato mana jagoran mu.
Ilahi ya rabbi.
Allah ya saka wa malam da alheri.
Na'am.
Allah ya ƙara basira.
Ilahi ya rabbi.
Ni dai ba abin da zan ce dai mu ce Allah ya saka muku da alheri.
To, masha Allah.
Allah kuma ya kwato mana jagoran mu. Ita gaskiya ɗaya ce. Ko mutum ko ya ƙi ko ya so za a gaya masa. Yanzu ga na abin da yake faruwa a duniya. Ko muna neman addu'a gaba ɗayan mu.
Na'am.
Allah ya kare dukan musulmi.
Ilahi ya rabbi.
Mu dai fatan alkhairi muke wa musulmi, ba fatan sharri ba.
Ilahi ya rabbi.
Allah kuma ya taimake mu. Allah ya kare jagoran mu.
Ilahi ya rabbi.
Allah ya kara muku basira. Allah ya kara mana son Muhammad da iyalan Allah kuma ya kare mu.
Ilahi ya rabbi. Ilahi ya rabbi.
Allah ya kare mu.
Muna godiya, muna godiya sosai.
Allah ya kara malam basira.
Ilahi ya rabbi. Muna godiya sosai. Muna godiya, Malam Abba. Allah ya saka da alkhairi. Muna godiya. Na'am, masha Allah. Masha Allah. To, muna tare da Malam Tijjani akan layi shi ma. Assalamu alaikum. Na'am, assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Malam Tijjani, ina gajiya, ya ayyuka?
Alhamdulillah, ya
To, masha Allah. Alhamdulillah, da fatan kuna nan lafiya.
To, madalla.
Masha Allah. Bismillah, muna jin ka.
Na'am.
Bismillah.
Assalamu alaikum.
Yawwa, muna jin ka, muna jin ka, malam.
Yawwa, to farko dai Ina yi mana sallama irin ta addinin Musulunci.
Na'am. To, alaikum assalam wa rahmatullah.
Ina kuma yi ma wannan gidan talabijin mai albarka da dukkanin ma'aikatansa fatan alkhairi.
Na'am. Na'am, masha Allah.
Kuma ina yi wa wannan babban malami namu barka da shigowa wannan fili.
To, masha Allah.
Kuma saboda Allah, abubuwan da malam yake faɗa muna samun waraka sosai da kuma fahimta.
To, alhamdulillah.
Akan abin da ya shafi wannan makaranta ta Ahlul Bait.
Na'am.
Alaihim salam.
Na'am.
Wanda yake ta kaɗai ce hanyar tsira. Wanda yake idan Allah ta'ala ya yi mutum gaman katar ya kama wannan hanya, to shine ita ce hanya wadda za ta kai mutum har gaban manzon Allah.
Sallallahu alaihi wa sallam. Na'am.
Kuma ga shi yanzu su malam suna ƙara warware mana abubuwa yadda suke.
Na'am.
Kuma muna godiya, Allah ta'ala ya ƙara hasken makaranta, Allah ya ƙara basira.
Ilahi ya rabbi.
Kuma waɗanda suka assasa wannan gidan talabijin, Ubangiji Allah ya sa kanka musu da alkhairi, ya masu tukuici da gidan aljanna.
Ilahi ya rabbi. Ilahi ya rabbi.
Daga ƙarshe kuma ina kira Allah ta'ala ya tausaya al'ummar nan.
Na'am.
Ya fahimtar da mu hakikanin abin da yake addini wanda manzo sallallahu alaihi wasallam ya wasici da shi.
Na'am.
Kuma Allah ya ba mu sabati, ya tabbatar da mu akan wannan fahimta.
Na'am.
Har zuwa ƙarshen rayuwar mu.
Ilahi ya rabbi. Muna godiya sosai.
Allah ta'ala ka ɗauki musulunci da musulmi.
Ilahi ya rabbi.
Ka kuma ƙasƙantar da kafirci da kafirai da kuma maƙiya Ahlul Bait.
Ilahi ya rabbi.
Da ƙarshe muna fata Ubangiji Allah ya kuɓutar mana da jagoran mu.
Ilahi ya rabbi.
Da sauran jagororin mu na addini wanda suke sassa daban-daban na duniya wanda ake zalunta.
Na'am.
Akan yaɗa addinin Musulunci.
Ilahi ya rabbi.
Mu kuma Allah ya tabbatar da mu.
To, ilahi ya rabbi. Muna godiya sosai.
Da malam mai jawabi da mai gabatarwa duka ina mana fatan alkhairi.
To, masha Allah.
Allah ya saka da alkhairi.
Wallahi muna godiya sosai da sosai mu ma. Muna godiya sosai malam, muna godiya sosai Malam Tijjani, Allah ya saka da alkhairi. To, muna tare da Malam Ishaqa shi ma akan layi a gaba kenan. To, Malam Ishaqa wayarsa ta katse. Da fatan zai sake dawowa insha Allah. To, saƙonmu na gaba shine Abdullahi Girgir ya ce, "Assalamu alaikum malam mai gabatarwa. Sunana Abdullahi Girgir, Alwilaya TV. Malam mai gabatarwa, a miƙa min gaisuwa ga malam da fatan Allah ya saka da alkhairi. A tashi lafiya, Abdullahi Girgir Yobe." To madalla, Malam Abdullahi Girgir Yobe. Sai saƙonmu na gaba ya fito daga Mubarak Abdulsalam Farin Yaro Katsina.
Ya ce, "Assalamu alaikum, sunana Mubarak Abdulsalam, jihar Katsina. Ina ma malam barka da zuwa wannan shiri mai albarka. Allah ya ƙara basira da ilimi mai amfani." To masha Allah, muna godiya sosai. Saƙonmu na gaba ya fito daga Maryam Umar, ta ce, "Assalamu alaikum, Malam Mustapha, barkanku da wannan lokaci, barkanku da ƙoƙari. Ina gaida Sheikh, Allah ya saka muku da alkhairi da fatan da mafificin alkhairi." To muna tare da Malam Abdulkarim daga Ghana. Assalamu alaikum. Na'am, Malam Abdulkarim, ana jin mu? Assalamu alaikum. To da alamar wayarsa ta yanke. To ita wannan baiwar Allah tana yi mana fatan alkhairi da ku malam, tana cewa Allah ya ƙara basira, gaskiya haƙiƙaninta, Allah ya ƙara hasken ƙirji bi haƙƙi Zahra salamullahi alaiha. To madalla Malama Maryam, muna godiya sosai da sosai da wannan addu'a taki. Sai Tahir Ahmad Ibrahim Sakafa ya ce, "Assalamu alaikum Alwilaya TV Hausa, ina miƙa saƙon gaisuwa ta ga ma'aikatan wannan gidan talabijin gaba ɗaya." To Malam Abdullahi Zuru akan layi. Assalamu alaikum.
Alaikum assalamu. Na ce Alwilaya TV muna godiya da ƙoƙarin da kuke yi a kai kullum kullum. Muna roƙon Allah ya ba malam lafiya a su hannun azzalumai.
To ilahi ya rabbi, ilahi ya rabbi. Malam Abdullahi, muna godiya.
Malam Ibrahim daga Zuru.
To Malam Ibrahim, muna jin daɗi sosai, mun gode kuma mun ji daɗi. Allah ya saka da alkhairi.
To Allah ya taimaka, ilahi ya rabbi.
To masha Allah, muna godiya sosai. To madalla.
Yawa.
To masha Allah.
Yawa.
To madalla. Madalla. To Tahir Ahmad Ibrahim Sakafa kenan, yana mana fatan alkhairi, yana cewa Allah ya ƙara hasken makaranta, ya ɗaukaka wannan gidan TV mai albarka. Allah ta'ala kuma ya ƙwato mana jagoranmu daga hannun azzalumai. To sai Sa'idu Bomo Zaria ya ce, "Assalamu alaikum wa rahmatullah. Malam Mustapha Said Ibrahim da mai jawabi Sheikh Harun Abdulsalam, a kullum dai muna muku fatan alkhairi. Allah ya saka muku da alkhairi. Kullum dai addu'ar mu Allah ya ƙarawa jagora hafizahullah kariya da lafiya bi haƙƙi Ahlul Bait alaihi salam, bi haƙƙin Nabi sallallahu alaihi wa alihi. Naku a kullum Sa'idu Bomo Zaria." To Malam Sa'id, Allah ya saka da alkhairi. Mu ma muna jin daɗi, kuma Allah ya ƙwato mana Malam hafizahullah da iyalan gidansa da sauran 'yan uwa gaba ɗaya. To saƙonmu na gaba ya fito daga, to Malam Ishaqa ya dawo. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi malam, ina wunin ku?
Lafiya ƙalau Malam Ishaqa, ya gajiya?
A ba gajiya wallahi, alhamdulillah, mun gode wa Allah.
To masha Allah, da fatan kuna nan lafiya.
Eh, a lafiya kalau muke wallahi.
To masha Allah. Bismillah, muna jin ka.
A malam, mun kira nan ne saboda mu yi wa malam godiya, muna jin daɗin wannan shirye-shirye na wallahi. Allah ya ƙara ilimi, Allah ya ƙara azaka.
To ilahi ya rabbi. Ilahi ya rabbi. Ilahi ya rabbi. Muna godiya sosai.
Eh, insha Allah mun gode sosai wallahi. Ubangiji Allah ya saka malam da alheri.
To ilahi ya rabbi.
Tare da ku.
Ilahi ya rabbi. Mu ma muna jin daɗi ai kasancewa da kuke tare da mu, kuna sauraron mu kuma kuna kiran waya sosai. Muna jin daɗi sosai.
Gaskiya ne, gaskiya ne malam, gaskiya ne.
Sosai sosai.
Ubangiji Allah dai saka mana da alheri baki
To masha Allah. To masha Allah, muna godiya.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Mun gode. To saƙonmu da ya shigo yanzu daga Yahya Abdulkarim ya ce, "Assalamu alaikum Alwilaya TV Hausa. Ina yi muku fatan alkhairi gaba ɗayanku ma'aikatan da ku malaman masu jawabi da malam mai bayani. To Allah ya saka da alkhairi, da fatan za ku tashi lafiya." To saƙonmu na gaba ya fito daga Maryam Ibrahim, ta ce, "Assalamu alaikum Alwilaya TV Hausa, muna jin daɗin shirye-shiryenku kuma muna biye da ku a kullum, da fatan za ku tashi lafiya." To masha Allah.
Sai saƙonmu na gaba da ya fito daga wani bawan Allah, ya ce, "Malam, ina yininku, ina gajiya? To muna jin daɗin shirye-shiryenku, kuma wallahi muna jin daɗin wannan shiri naku na Magada Annabawa. Allah ya saka muku da alkhairi." Daga Basiru Abubakar. To Malam Basiru Abubakar, muna godiya mu ma sosai. Sai saƙonmu da ya to Malam Hamisu akan layi. Salamu alaikum.
Jihar Kaduna.
To Malam Hamisu, ina gajiya, ya ayyuka?
Alhamdulillah.
To masha Allah, bismillah.
Muna jinjina muku akan wannan shirye-shirye da kuke yi. Allah ya ba mu sa'a.
Ilahi ya rabbi.
Allah ya karya azzalumai da magoya bayan azzalumai.
Ilahi ya rabbi. Na'am, ilahi ya rabbi. Na'am. To masha Allah. Muna godiya sosai. Malam Hamisu kenan, muna godiya sosai. To saƙonmu na gaba ya fito daga wani bawan Allah, babu suna nan, basu dai ta ƙare da 5220. Ya ce, "Ina dai ci gaba da sauraron ku kuma ina jin daɗin shirye-shiryenku. Allah ya yi muku albarka, ya sa ku tashi lafiya." To masha Allah, kai ma Allah ya maka albarka. Saƙonmu da ya fito daga wani bawan Allah, "Salam, don Allah ga namba ta nan a sani a group." To wanda suke bibiyar shi wannan al'amarin za su saka kan insha Allah. To akramakallahu, kusan saƙonnin da suka shigo mana kenan, kuma ina ganin mintunan da suka rage mana gaba ɗaya, to gaba ɗaya ma dai ana nuna mun lokacin ya riga ya ƙare, amma minti 1 zan ba ku malam a ƙarƙare shirin, ya kasance cewar kun ɗan yi bayani a taƙaice.
To a taƙaice kenan abin da za mu iya cewa game da wannan bayanin shine, maksudin wannan bayanin shine zamanto kenan gaba ɗaya mun tashi mun yi bincike game da sha'anin addininmu. Zamanto mun ba addininmu muhimmanci. Mun san ina za mu karɓi addininmu. Mun san waɗanda Allah subhanahu wa ta'ala ya umarce mu da mu bi. Mun san waɗanda Allah subhanahu wa ta'ala ya umarce mu da mu kauce ma, mu musu bara'a. Wannan shine zai zamanto kenan ya kai mu ya zuwa ga shari'a na Allah subhanahu wa ta'ala. Domin gaskiya yana daga cikin misdaki na jihadi. Wallazina jahadu fina
lanahdiyannahum subulana.
Wato idan mutum ya yi ƙoƙari cikin al'amari na Allah subhanahu wa ta'ala, ya nemi gaskiya ta hanyar bahasi da tahqiqi da karatu, to ba shakka Allah subhanahu wa ta'ala zai kama hannun shi ya zamanto ya aza akan shari'a.
Allahu akbar.
To kuma wannan abubuwan da ake bayyanawa shine mutum yana buƙatan ya koma ma littafai, ya bincika, ya gani da kanshi. Kuma ya zamanto hadafin shi neman gaskiya ne, kuma in ya ganta ya riko da ita.
To Allah ya saka da alkhairi.
Insha Allah.
Allah ya ba da lada.
Allah ta'ala amfana da Insha Allah tare da Jazakumullahu khairan.
fatan Allah ya mai da ku gida lafiya. Muna jin daɗi sosai da sosai. Masu kallon mu gaba ɗaya, a nan shirin ya riga ya zo ƙarshe, za mu naɗe tabarmarsa. A na madadin Sheikh Haruna Abdulsalam da ya mana jawabi a cikin shirin, ni Mustapha Sa'id Ibrahim da na gabatar nake cewa mu haɗu a mako na gaba insha Allah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.